Karatunmu na hadisai a cikin wannan littafi na Sunan Imamin Nasa'i. Za mu tashi a cikin Kitabu Siyami, zikirul ikhtilafi ala Ibn Abi Kasir. Muna zancen hadisin nan ne na Abu Huraira na hani da manzon Allah ya na taron watan azumi da yini, a ce mutum yau Sha'aban zai ƙare ya ɗauki azumi tun daga ranar ƙarshe na Sha'aban don ya tari Ramadana, ya hani. To saboda haka akwai hanyoyin da aka ruwaici wannan hadisi ta wajen Abu Huraira. To saboda haka shine zai ambaci saɓanin hanyoyin da aka samu wajen Abu Salama. Akhbarani Imran ibn Yazid ibn Khalid qala haddathana Muhammad ibn Shu'aib qala
قال أخبرني أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
la yataqaddamanna ahadun ash-shahra bi yawmin wa la yawmayn qablahu falyas. To wannan hadisi dai shine dai na Abu Huraira, yau ta hanyar Imam al-Auza'i ne daga Yahya ibn Abi Kasir, shi kuma ya karɓa daga Abu Salama. Abu Huraira yake cewa manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya gabaci watan Ramadana da azumin yini ɗaya ko yini biyu, sai dai mutumin da yake da azumtar wata rana sai ta kasance kuma ita ce ƙarshen rana ta Sha'aban, to wannan yana iya azumtar ta. Akhbarana Muhammad ibn al-Ala'i.
أبو سلمة عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تتقدموا الشهر بصيام يوم ولا يومين إلا أن يوافق ذلك يوما كان يصومه أحدكم.
Mm mhm mhm To irin dai wancan ruwaya kenan ta sama, abin da da ake zance dai wato shine innamal a'malu binniyya. Idan kayi ne dan taron watan Ramadana, to wannan shine abin da yake haramun, manzo Allah ya hana. Idan ku azumin ka ne da ka saba kana yi kawai ya dace da wani ranar, shikenan. Sai zikiru hadisi Abi Salama tafi zalika. Yace shi a wannan ruwayar akwai haɗa'i a cikinta da ya ce an Abi Salamata an Ibn Abbas. Ba wai hadisin ne bai inganta ba, a'a, ruwayarsa daga Ibn Abbas din ita ce bata inganta ba. Hadisin dai na Abu Huraira ne. Zikiru hadisi Abi Salama fi zalika.
قال عبد الرحمن قال حدثنا عن خالد عن أبي سلمة عن أبي سلمة قالت:
Ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama
غير متتابعين
illa annahu kana
شعبان في رمضان.
Kaji ikon Allah. Eh, wannan hadisi wato Shu'aib ibn Yusufa ne da Muhammad bin Basharin shehunan Nasa'i suka daga shi zuwa ga kan Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf. Ya yawa shi kuma ya karɓa daga Ummu Salama mai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin, tace ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtar watanni biyu ba a jere, sai dai yakan yi azumi a cikin Sha'aban da yawa har ya sadar da shi da Ramadana. Irin abin da ake a nan da ake kiransa da suna azumin tsofaffi. To ko azumin suwa aka ce dai ya tabbata a cikin sunnan ma'aiki azumtar Sha'abanan nan. Yawa azumtar Sha'abanan ya zo da yawa da lafuza irin azumce shi da ma'aiki yake. Ai mun ka karanta ko? To saɓanin da aka yi a cikin marwaita daga Muhammad bin Ibrahim bin Harisi a cikin wannan hadisi.
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شعبان في رمضان.
Mhm. To kaga ita nan ma abin da cike nan kai tsaye manzo Allah ya zamo yana sadar da azumin Sha'aban da Ramadana. Mhm.
أخبرنا الربيع بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني أسامة بن زيد أن محمد بن إبراهيم حدثه عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سأل عائشة عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وكان يصوم شعبان أو عامة شعبان.
Mhm. To ka To kaga wannan shi kuma wato inda sabanin kenan. Wancan ruwayan an ce Ummu Salama ce ta faɗa mai ɗakin manzo Allah, wannan kuma ya ruwaice shi mutum ɗayan ne dai shine Abu Salama bin Abdurrahman. Yau kuma sai aka danganta ruwayar da Sayyida Aisha. Ta ce manzo Allah ya kasance yana yawaita azumi har mu ce ya daina shan azumi. In kuma ya aje azumin baya yi sai mu ce ya daina yin azumin nafila. Yana azumce Sha'aban, yana azumce Sha'aban, ko kuma cewa ta yi mafi yawan Sha'aban yana azumce shi. Akhbarana Ahmad ibn Sa'ad ibn al-Hakam qala
قال حدثنا نافع بن حدثه أن محمد بن إبراهيم حدثه عن سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة قالت:
Mhm. Laqad kanat ihdana tuftiru fi ramadana
لا تقدر على أن تقضي حتى يدخل شعبان.
wa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama
شهر لا يفطر في شعبان.
Mhm.
كان يصومه كله إلا قليلا، كان
Illa qalilan. Mhm. Kaji ba? To wannan shi ma hadisin dai ka gani har yau dai Muhammadu bin Ibrahim ne ya ruwaita daga dai nan wato Abu Salama, kuma sai ya ɗaga ruwa zuwa kan Saida Aisha. Ta ce ɗayanmu takan sha azumi saboda larura ta mata, ba ta iya samun ikon ta rama azumin nan har sai Sha'aban ya shigo. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai zamo yana azumtar wani wata ba irin azumin da yake a cikin Sha'aban. Yana azumtar Sha'aban baki ɗayansa illa ƙalilan, sai ta togo sai ta ce sai ko kaɗan. Bal ita ce bari ma kana yasumuhu kullahu, yana azumtarsa baki ɗayansa. Sai ka rasa masu yin karin wannan ko ina suka samu oho. Yanzu a cikin wannan duka a ce an rasa wato dalilin azumta wannan azumin da muke cewa azumin tsofaffi. Na ce a nan kuma ku gani ba? Ba kai ce komai ba. To misali Rajab ne ko me ka ai shi sa ni ce maka ko me ka ce kowane suna ka sa masa, kowane suna dai ka sa masa. Ai illar da ake zance shine cewar su wato masu inkari suna azumtar, suna inkarin azumin da ake na Rajab, Sha'aban, Ramadan. Yawwa, cewar babu wani wata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumce shi gaba ɗayan ba Ramadana ba. To yanzu ga wa'annan nasosin sun nuna mana cewar yana azumta Sha'aban baki ɗayansa. Ko ba haka ba? Yana kuma yana sadar da shi da Ramadana. To idan ya sadar da Sha'aban da Ramadan ya kuma yi mana izini, alaikum min al'amali ma tudiquna, na hore ku da abin da za ku iya na aiki, sai kai kuma ka sado da shi da Rajab, za ka iya. Ai to abu ne a fili. Yanzu Ahmad bin Hanbalin shi yake shi wato shi za ka ga kaman Saudiyawa mazhabarsa suke bi, Hanabila, a yanda suke faɗa dai kenan. Yawwa, ce akan mazhabarsa suke, kuma shine shugaban Ahlus sunnati, shine kaza kaza da sauransu. To amma kaga abin da yake tabbas a cikin sirarsa, abin da yake nafila kullum raka'a 300. To ina ka rawaito wannan daga ma'aiki? Eh, Ahmad bin Hanbal ba? Raka'a 300 yake yi kullum nafila. Haka Imamu Shafi'i shi ma yana yin kusan haka. In kuma azumi ya zo kaga yana sauka 60. A gane, to duk wannan ina aka rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi manzon Allah ya wuce gaban aiki ai. Dan zaɓin da Allah ya masa azali ne, ya riga ya shi muƙamin abdu kawai. Ba magana aiki ba ne. Aiki wannan abidu kenan. Abidu. Shi ko nan abdu ne. Akwai bambanci. Yawa, saboda haka aiki ya manzo Allah ya zo ya nuna maku hanya ne. Ga hanyar aiki nan. Saboda haka me ku kama tsere. Fastabiqul khairati. Yawa. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Gashi nan an nuna muku hanya, kayi iya abin da zaka iya yi. Sai ya ce alaikum minal a'mali ma tudiquna. Gashi nan na nuna muku ku yi abin da za ku iya yi na aiki. Ko kuma ikilafu minal a'mali ma lakum bihi daqatu. Ku ɗora wa kanku aikin da kuke da iko kansa, shikenan ku yi ta yi. An gane? Wanda ya hana azumin Rajab, Sha'aban, Ramadan nan da mutane suke, wannan yaƙi yake da Allah, yaƙi yake kuma da addini. Ya toshe wa mutane hanyar tsere a cikin alkhairai. Duk wayannan hadisan gashi suna nuna hakan nan ko? Yawa.
باب في اختلاف ألفاظ الذاكرين.
Na habari Aisha, babun saɓanin lafuzan masu ruwaya na wannan hadisi na Aisha a cikin sa. Habar na Muhammad bin Abdullahi bin Yazid qala.
عن أبي سلمة قال: سألت عائشة فقلت: أخبرني عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mhm. Mhm.
قالت: كان يصوم كان في رمضان قد صام، ويفطر كان في رمضان أفطر.
Walam yakun yasumu shahran.
شعبان.
Mhm.
كان يصوم شعبان إلا قليلا، كان يصوم شعبان كله.
To wannan hadisi shi ma kaga Muhammad Abdullahi bin Yazida ya ɗaga shi dai har yau zuwa ga kan shi Abdurrahman ɗin nan, Abu Salama kai, ya tambayi na Aisha ya ce ki bani labari game da azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce manzon Allah yana yin azumi, ya dinga yin azumi har mu ce ya daina shan azumi. Yakan kuma aje azumin baya yi har mu ce ya daina yin azumin nafila yanzu. Shikenan ya kasance manzo Allah yana azumta, ban taɓa ganin watan da yake azumta ba irin Sha'aban. Yana azumtar Sha'aban sai ko kaɗan daga cikinsa, kai yana azumtar Sha'aban ma baki ɗayansa. Ta أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا معاذ بن هشام قال
قال
حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن لم يكن رسول الله
قالت شهر من السنة أكثر صياما منه في شعبان.
كان يصوم شعبان كله. Kaji magana kenan. Manzo Allah bai taɓa yin wani wata a ce gashi mafi yawan watan da ya fi yawan ta azumi shine Sha'aban, yana azumta Sha'aban baki ɗaya.
أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا أبو داود عن سفيان عن منصور عن خالد بن سالم عن عائشة قالت:
Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu Sha'abana. Kaji wannan shi kuma. Na'am.
أخبرنا هارون بن إسحاق عن عبدة عن سعيد عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن مسعود عن عائشة قالت: لا أعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ
Qur'ana kullahu fi lailatin wala qama lailatan hatta sabahi wala sama sharan kamilan qaddu ghayr ramadana. Wannan hadisi shi, daga Haruna bin Ishaqa ya daga shi zuwa kan sai da Aisha tace ban taɓa sanin manzo Allah ya karance Qur'ani ya hatama Qur'ani a dare ɗaya ba, ko kuma ya tsaya wa dare a ce bai runtsa ba har gari ya waye, ko kuma ya azumci wani wata kamilan cikakke kaddu da ɗaya gairar Ramadana in ba Ramadana ba. Ka ji wannan kenan ko? To irin wannan shi ake cewa ittirabi a cikin ruwaya. Ta tabbatar da azumtarsa ta hanyoyi da yawa, wato a cikin wani watan ba Ramadana ba, kamar a cikin watan Sha'aban. Nan kuma ta zo to yawanci irin wannan ana ɗaukansa a kan cewar tsananin ƙarancin samuwar hakan. Yawwa, wataƙila a ce a rayuwarsa ya yi so ɗaya ko so biyu misali. Yawwa, yana azumtarsa mafi yawa. Amma a ce wataƙila ya taɓa azumtarsa baki ɗaya ko so ɗaya ko so biyu irin wannan.
أخبرنا محمد بن أحمد بن أبي السلامي قال حدثنا محمد بن سلمة عن هشام عن ابن سيرين عن عبد الله بن قالت:
Sa'altuha an siyami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalat kana Rasulullahi sallama hatta naqula wa yafdiru.
كان أكثر شهرا تاما غير مدينة.
Illa an yakuna Ramadana. Wannan ma kaga na wato Muhammad bin Ahmad kenan ya ɗaga shi dai har yau. Shi kuma wannan ta Abdullahi bin Shaqiqin ne, shi ne ya karɓa daga sai da Aisha. Na tambaye ta game da azumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ce manzo Allah yana azumi har sai mun ce ya daidai, wato lalle ma'aiki yana azumi in kwanakin nan, yana kuma barin azumi har mu ce ma'aiki ya daina yin wato azumin nafila. Bai azumce wata cikakke ba tun da ya zo Madina in ba watan nan ya zamo Ramadana ba ne. Kaga duk wannan in ka ɗauke shi ka haɗa da wancan ruwan sai ga akwai ittirabi a ciki, sai kai masa mafita a ciki, saboda wancan ingantacce ne ya azumci Sha'aban gabaki ɗayansa, bai taɓa azumtar wani wata ba kuma ban da Ramadana, shi ma kuma ya inganta. Saboda haka sai wannan ya inganta, wannan ma ya inganta. Ko dai idan ka rasa yadda za ka ce wato zancen ruwaya sai da Aisha ta yi ittirabi a cikin wato sha'anin azumci Sha'aban, ruwaya ta yi ittirabi a cikin azumin nafila na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ta yi ittirabin a wani wuri. Akwai inda ta kore masa walha ga baki ɗaya, ma ra'aitu rasulullahi sallama yusabbihu subhata duha qattu, ban taɓa ganin manzo Allah yana sallata walha ba, ko ba haka ba? Ta ce gashi amma kuma ni ina yi. Yawwa, to kuma akwai inda kuma ta tabbatar masa har da ladan walhan ma. To hakan nan sallar dare, haka sallar salatu safari, duk irin wannan abubuwan. To so wani lokacin idan karatu yayi yawa ana yawan yin sa, wannan abu ne mai sauƙi, dudduba ake yi sai a ga menene abin da yake mafi yawa a cikin karatu wanda ya tabbata a gurin mafi yawan hafizai, shi yake aiki da shi. An gane? Sannan kuma ko wani abu guda ɗaya, shi abu ko da mai rauni ne, idan al'umman musulmi ta ɗunguma ta tafi a kansa, to kuma amal yana ƙarfafa magana, alƙabulu inda al'ummati, idan abu ya samu karɓa wurin al'umma. Yawwa. To, abarna Ismail bin Mas'udin
أخبرنا خالد بن
an kahamasin an Abdullahi bin Shaqiqin qala akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatar duha
عائشة قالت: لا.
illa an yaji'a min magibihi.
هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا كله؟
Qalat la ma alimtu sama shahran kullahu illa ramadana.
لا أفطر حتى يصوم منه، وصام ذلك.
Ka gani? To kaga irin wannan shine maganar sallar wadha din. Yace baya sallata walha idan ba ya dawo daga tafiya ba ne lokacin hantsi, sai ya shiga masallaci da nan yake farawa ya sallar raka'a biyu kamin ya shiga gidansa alaihi salatu wassalam. Tambaye ta ko yana azumce wani wata baki ɗaya ba Ramadana, ta ce ban san yana azumta wani wata baki ɗayansa ba in ba Ramadana ba. Hakan nan wala a faɗara, bai kuma taɓa wato cinye wani wata ga baki ɗaya ba, a ce bai azumci wani abu daga cikinsa ba har ya wuce wato akan tafarkinsa zuwa arrafiqul a'la. Abarna Abul Ash'athi.
قال
Qultu li Aishata.
قالت: لا، إلا أن يجيء من. قلت: هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم معلوما سوى رمضان؟ قالت: والله صام شهرا معلوما سوى رمضان قال ما في وأفطر حتى يصوم منه.
To kaga irin dai wancan ruwaya kenan ta sama a cikin sallar walhaɗin da kuma sha'anin azumin, alhamdulillah.
ولا أفطر حتى يصوم.
Eh, ai shi irinsa muka yi a baya, ba wani wata da za a ce gashi ya zo ya fita ga baki ɗaya bai azumci ko da wata rana ɗaya ba a cikinsa, sai ya yi azumi a cikinsa koya ne. To ga a sauran guda ɗaya, zikirul iktilafi ala Khalid bin Madana fi hadha akhbarani Amr ibn Usmana an baqiyata qala hadathana Bahirun an Khalid an Jubair ibn Nufair.
أن رجلا سأل عائشة عن الصيام فقالت:
Wani mutum ya tambayi sai da Aisha game da azumi, sai ta ce
لم يصم شعبان كله.
wa ya taharra siyamal isnaini wal khamisi. To kaji har yau dai cewa manzo Allah yana azumta Sha'aban baki ɗayansa, yana kuma kirda da ranar Litinin da ranar Alhamis da yin azumi.
حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو بكر بن داود قال حدثنا زيد عن خالد بن معدان عن ربيعة
Jurashi an Aisha ta qalat
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رمضان ويتحرى الاثنين والخميس.
To shikenan, kaga shi ma wannan irin wancan, yana azumta Sha'aban da Ramadan, yana kuma kirdadan Litinin da Alhamis. Alhamdulillah. Wanda yayi baya